ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 6 miladiya 2026. Wannan shine zama na huɗu a jerin gwanon wannan tattaunawa da muke game da shigan mace majalisa ta dattawa ko ta wakilai, wanda ke ajiya mun karanto zantuka na ainihin malamai game da ayoyin Alkur'ani mai girma akan waɗanda suka nuna cewa mace ba ta jibintan wilaya ta fuskan shugaban ƙasa ko jihadi ko abin da ya kama da wannan. Mun kazantuka na wasu daga cikin malaman tafsiri akan haka ɗin ko? Sannan mun karanta hadisin Abu Bakrata radiyallahu anhu, a inda shi Abu Bakrata yake ci mana haƙiƙa Allah ta'ala ya amfanar da shi da wata kalma da ya ji ta daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar yaƙin Jamal. Yace bayan ya kusa ya risku da ma'abota wannan yaƙi na an Jamal ɗin, ya yaƙi tare da su, sai ce ga maganan da ya daga wajen manzan Allah ɗin shine lokacin da labari ya riski manzo sallallahu alaihi wa sallam, mutanen Farisa sun ɗora ɗiyar Kisra a matsayin shugabansu. Sai manzan Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, lallai wasu mutane ba za su rabauta ba waɗanda suka shugabantar da mace ko mace jibinci al'amarinsu. Sai muka ce wajen dilala a nan abin da yana Abubakar ta shiga cikin sahu cewa yana ganin Aisha radiyallahu anha ta yi kama da shugabanci, amma asalin ba shugabanci ba ne, ta zo ne don ta yi sulhu tsakaninta da yaranta ɓangaren da suke ɗan ba da a wannan abin. Sai ka fahimta da wannan hadisi ya shiga cikin wannan tawaga ne. To wannan hadisi nassi ne akan cewa mace ba ta shugabanci. To sai dai wasu daga cikin masu wannan fahimta suna ganin wannan hadisi din nassi ne akan zama shugaban ƙasa ko gwamna, nassi ne akan wannan. To suka ce ai ita wannan mata an naɗa ta shugaban ƙasa ne, kaga anan za a tsaya da ka su ba da wani al'ibra bi umumin lafz la bi khusus sabab. An fahimci wannan? To za mu karanta ɗan abin da muka ɗebo daga cikin zantukan malamai, sannan kuma mu ji wasu zantuka da malamai suke akan hadisi ne. Aga ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra. Aga ai annakira ne fi siyaqi maza nafi. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Kowace Irin mutane, mana kowane irin mutane ne mace ta zanto jagoransu, ko ba shugaban ƙasa ba, ya shiga cikin umumin nan duka ake. Amma sun taƙaita ne, suka ce wai nassi ne kawai akan shugabancin ƙasa da gwamna. Ba nassi ba, nassi ne akan kowane irin shugabanci da mace za ta jagoranci maza zalla ko maza da mata a haɗe, ya shiga cikin wannan. An bai wannan ko za mu yi bayani a nan gaba insha Allah, kuma za a mana haƙuri wa Allah mu ɗan ƙara lokaci don so nake magana duka a yau ko insha Allah. Ba'da aqwal ulama fil hadis, sashin zancen malamai game da hadisin nan. Qala al-allama Alauddin al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yana cewa huduru hunna majalisar hukam, halartar mata majalisi na masu mulki, wa mahafilin rijal, da inda maza suke taruwa, wannan rijal ghairu ma'hud, wannan ba a saba da shi ba, a san shi ba, wai a samu mace a majalisa ta masu mulki. A yanzu dattawa da wakilai masu mulki ne ko masu mulki ba ne su? Masu mulki ne. Haka ma da inda maza suke tara, wannan ba a saba da shi ba. Bal huwa haramun ne gairu darura, haramun ne in babu wata darura a samu hakan. Li'anna hunna, domin su mata, umirna, an umarce su ne, bil qarari, da su tabbata su zauna, fil buyut, a cikin gidajen su, bi qauli ta'ala: wa qarna fi buyutikum. An bin wannan ko? Aga yanda ya fahimci hadisin kenan ko? Ya ce majalisar hukam, duk wuri na hukunci na masu mulki, kar ta halarci wajen, ba lallai shugabancin ƙasa ba. Qala al-allamah Ibn Jawzi, an bayyana wannan shi ma ko yana cewa at-tadbir ya taju ila kamalar ra'ayi, jagoranci yana buƙatuwa zuwa ga cikin hangen nesa da fahimta da ra'ayi. Ya ce wa naqsul mar'a mani, na ƙasar mace take ta fuskan hankali, ta fuskan ma addini, ya hana ta wannan abu. Wa fil hadis dalilun ne ala anna al mar'ata la talil imara, ba ta jibintan shugabanci, wala al-qada, ko alƙalanci, wala aqdin nikah, ko kullu aure, zanto waliya a wajen ɗaura aure. In har da zanto waliya, wilaya ta aure an hana ta ba, ina wilaya irin wannan? Wilaya ce. Lan yufliha qaumun wallau amrahum. Haka nan alrabi yake cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum, wannan amrahum din ma'anar shi al-imara al-kubra, ba ta khasun ne da imara al-kubra. Saboda ne kadira din, saboda ba sai akan matar an naɗa ta shugabancin ƙasa ne, da ba wannan ba ne ba za a faɗi hakan nan ba. Amma kuma zo annakira fi maza annafi ya ummu, kowane irin shugabanci in mace za ta jagoranci maza zalla ko maza da mata a haɗe, hadisi na shiga cikin shi. قال القاضي أبو بكر ابن عربي رحمه الله تعالى: قول النبي، فإن منذ صلى الله عليه وسلم: لن يفلح قوم ولو أمرهم امرأة، هذا يدل ولنا نوني على أن الولاية للرجال. Duk jagoranci ba suke ba mata ba. An ban ko in za su sai su wa matan ƴan uwansu zalla kawai. Da kalla ga jagoranci ma limanci sallah an ce kasuwa maza ko, amma suna mata ƴan uwansu kuma sai suna yi. Duk jagoranci sai dai su wa mata ƴan uwansu kawai, amma ba za su wa maza ba. Ko da mata 1000 ne ɗaya a cikinsu, a'a, sai dai shi mutum shugaba, ba ita ba. Sai ce laysa lil sa fi madkhal, mata ba su da mashiga a cikin wannan, da ijma'in, ya ce da ijma'i. Qala allamatu Shamsuddin al-Kirmani rahimahullahu ta'ala fihi, ya ce a cikin hadisi din shine annan nisaa, lalle mata, la yamlikna lil imara, bas cancanci jagoranci ba, wala lil qada, ko alƙalanci, wala lil tazwiji, ko su samu wilaya ta aurar da mutum, ta aurar da mace, ba su da wannan mata duka ake. Kaga wilaya ma ta aurarwa mace guda ɗaya an hana ta, ina ga ta Samu wilaya ta dukkan mutanen gari, wani yanki ne ya gama masa duka ake, wannan ba zai yiwu. Wilaya ma ta fuskan bincike ta gano wannan mijin ya dace aure shi, ga kyakkyawan ɗabi'a, ga addini. Ko fa a kotu ne fa ba amsan tajrihi da ta'adili na mata wajen shaida. Ai wannan mutumin kirki ne, wannan shaida ya shaida yake, wannan mutumin kirki ne, mutumin kaza ne, na mata ba amsa. To kuma ballantana irin wannan matsayin duka ake. قال العز بن عبد السلام رحمه الله تعالى: ولا يليق بالرجال الكاملة أديانهم, ba sha latta ga ainihin mazaje wanda ainihin addini su ya cika wa ƙuri da hankulansu, an ta hakuma alaihim nisa, mata su jagorance su, lil usani wa quli inna, dan na ƙasa hankulansu wa adiyan da addininsu. Wa fi zalika, in an ce mace za ta jagoranci maza, a cikin shi akwai ƙasar li nakhawatir rijal, karya karsashi na mazaje, ma'a galibatin mafasid fi ma yakun bihi nisa, tare mafi rinjayen samun barna cikin abin da mata suke jibinta suke hukunci akan shi, Allah rijali akan mazaje. Alqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Qala al-allamatu Shahabuddin al-Qarafi rahimahullahu ta'ala, qawluhu da ya ce ma aflaha qaumun asnadu amrahum ila imra'atin, wa fil hadith la yuflihu qaumun wallatkum imra'atun fa iza lam yuflihu afsadu, in dai ba za su rubuta za su bannata kenan. Wa qawlu akhiruhunna min haythu akharahum Allah, ku ajiye su inda Allah ta'ala ajiye su, ku jirkinta su inda Allah ya jirkintar da su. Wa hadha gayatun naqsi lahunna, wannan gayan tawaya ne gare su. Wa min an taquma bi janbi rajul, an hana ta ta tsaya a gefen namiji a wajen sallah, khawfal fitina, dan jin tsoron fitina. Ya kuma zai ta tarayya da maza a majalisa? Fal qada'u, alƙalanci, li'annahu mawqin wurud al-fujjar aula, alƙalanci shi wuri ne na zuwan fajiran mutane, nan shi fi cancanta ma ana zuwa. To jibi mu sa misali kenan ake. Wa li'annahu qala idza ma ba'adukum fi salati shay'un falyusabbih, idan wani abu ya wa mutum a cikin sallah shi tasbihi, fa inna tasbih lil rijal wa tasbih lin nisa. Fa min sautiha, aka hana sautin ta, li'annaha aura, fa yamtani fil qada, shi wannan hana sautin nata din, ko fa yamtani fil qada, shi ma hana sautin nata wajen alƙalanci. Zalika ijma'an li'annahu ghayru sabil mu'mina, wannan ba hanyar mu'mina ba ne yin wannan abu. Ana fahimta wannan ko? To qala allamatu Shawkani rahimahullahu ta'ala, qawlu lan yufliha qaumun, ya ce fihi dalilun, akwai dalili ala anna al-mar'ata laysa min ahli wilayat. Yace wilayat ba zai yi, ita mace ba ma'abuciya amsan shugabanci ba ne, wilayat. Wala yahillu liqaumin tawliyata, ba shi halitta ga mutane su zaɓe ta, in wanda suka yi sun aikata haramu. Li'anna tajannub al-amr, domin nisanta al'amari al-mujib, wanda yake wajabtawa li adamil falahi, da rashin rabauta da arzikin mutane, wajibi ne, ce wannan wajibi ne shi. Duba annal mar'ata laysa min ahli wilayat. Daga su malamai ba su ɗauka akan shugabancin ƙasa ba ne kawai, duk wani shugabanci mace ba ta jagoranta maza akan shi, ba ta yi, sai dai mata uwanta. Wa qala aidan an ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sanya sauyin su ba'da sufur rijal, bayan sun maza. Wa zalika li annahunna awratun, bin su al'aura ne su. Qad warada ma yadullu ala annahunna, ya zo abin da yake cewa lalle su nan la yaslihna litawalli shay'in min al-umur, bas cancanci jibintan wani abu na al'amura ba na jagorantan tawaga ta maza zalla kuma tare da mata. Wa hadha min jumlatil umur, wannan yana fi jumla al'amura, bal huwa a'laha wa ashrafuha, wannan shi fi ɗauka ma ya fi daraja duka ake duk ba za ta yi. Wa umumu qawlihi, umumin faɗin da za umumi suka ce ko, amma su karɓa suka ce wannan khusus ne bi wilayati al-uzma. To umumin faɗarsa la yaflu qaumun wallau amruhum imra'ata, duk maganan fa Shaukani ne wannan. Yufidu, yana fa'idantar da man'uhunna, hana su Min an yakuna lahunna masul imama, suna da matsayi na jagoranci fi salati a cikin lirjal a cikin sallah, jagorancin maza a cikin sallah, wannan an hana. To ballantana shugabancin ƙasa ko irin wannan majalisa duka ake. An bayyana wannan ko? To duk wannan shi ma bai shiga cikin wannan. Ana fahimta ko? To nan akwai wani bawan Allah wanda muke kyautata zato, ya yi rubutu, ya ce abin da muke tafiya a kai na hana mata wannan matsayi shi ma na tare da mu. Sai dai shi yana ganin wannan muhalli ne na ijtihadi, saboda ya ce hadisi nan nassi ne akan shugabancin ƙasa ko gwamna kawai, ba dukkan nau'in shugabanci ba. Haka shi ya ɗauka. Da haka wannan abin da ake magana muhalli ne na ijtihadi. Mu da muka ce la ijtihada ma awridun nas, nasi ne wannan a duk wani shugabanci, ba ya tsaya akan shugaban ƙasa ko gwamna ba ne shi. An ban wannan ko? Sai ya ce saboda idan mun duba ma'anar da malamai suka baiwa wilaya, sai ce za mu ga 'yan majalisa ba su da ita. An ban wannan? To sai kawo magana da ta zo a cikin Almawsu'a Alfiqhiyya Alkuwaitiyya, mujalladi na 8, shafi na 205, da suke cewa alwilayatu hiya al-qudratu ala insha'il uqudi. Mulki shine samun ikon ƙulla yarjejeniya wa tasarrufat annafiza, da ainihin zartarwa tare da suke da haɗe da ainihin aiki, min ghairi tawaqquf ala ijazati ahadin, ba tare da jiran sahalewar wani ba. To da wannan sai ke ganin majalisa ba ta shiga cikin wannan. Shine samun ikon ƙulla wata yarjejeniya da zartarwa ba ka buƙatar sahalewa wani. Haka da wannan gwamnati tashi ɗin, shugaban ƙasa mace za ta iya yi, saboda shugaban ƙasa ba abin da zai iya sai ya samu sahalewa 'yan majalisa. Inda wannan ne za mu ɗauka misali ke. An bayyana wannan ko? Kan wannan duka ake. Inda wannan ne zai ɗauka, to shugaban ƙasa mace ma za ta yi, ya ɗauki wannan fahimtar shi ma ake. Kamata a ɗauki wannan fahimtar shi ma, saboda abubuwa da yawa ba zai iya yin su ba sai ya samu sahalewar majalisa. Ba zai yi su ba sai ya samu sahalewar su tukuna ake. Sannan kuma duk abin da ya tsara ba zai yi ba sai ya kawo musu. Kai, akwai mukamin da ba zai naɗa wani ba sai ya kawo, sun tantance, sun amince a naɗa shi. Suna ma iya kira shi cire wannan. Haka a wannan, da wannan fahimta tashi, yana nuna cewa kenan mace ma za ta iya yin shugaban ƙasa a wannan tsari da muke cikin shi, saboda shugaban ƙasa na buƙatuwa zuwa ga sahalewar 'yan majalisa kafin ya aiwatar da wasu abubuwa. Yana buƙatar sahalewansu. A fahimtar mu kuma, in mun ɗauka ba haka ba, 'yan majalisa suna zartar da abubuwa ba sa buƙatar sahalewan waɗanda suke wakilta. Ko suna buƙata ta wajensu? Ba sa buƙata. Na kuma wilaya ce amma ya shiga cikin shi ma wannan abu. Sai muka ce a tarihin musulunci ba a taɓa samun an ba mace wani jagoranci na shugabanci ba, babba ko ƙarami, ta jagoranci maza, babu wannan abin duka ake. Sannan sai kawo maganan Bin Asir a cikin An-Nihaya fi Gharib Hadis, mujallad na 5, shafi na 337, yana cewa al-wilayatu tush'iru bit-tadbir wal qudra wal fi'l. Yana cewa mulki yana nuna ne game da ainihin gudanarwa, yana nuni ne game da gudanarwa da iko tare da aiki. Gudanarwa, iko tare da aiki. Sai wani kuma haka suke suna yin wannan abu.
Wannan ko? To wannan shine abin da shi wannan ɗan uwa ya kawo. Bari mu ji maganar Qaradawi a cikin littafin shi Fatawa Mu'asir, mujalladi na 2, shafi na 377. Qaradawi yake cewa lan yufliha qawm wallau amrahum imra'atan. Yace innama ya'ani alwilaya al'amma ala al'ummati kulliha. Shugaban kasa kenan ko gwamna ko kuma mene, ciyama aw ri'asat dawla, kama tadullu alaihi kalmatu amrahum, amr al-imara, haka ya ce shi. Fa innaha ta'ani amr qiyadatihim, yana nufin umarnin jagorancin su. Abin da ya magana kenan shi har Qaradawi ya kawo. An bayyana wannan? To bari mu ji maganar malamai akan wannan. In muka ɗauka ma wannan hadisi na Abu Bakrata radiyallahu, shi da ya rubuta hadisin kuma ga yanda bai mace hadisin kowane irin nau'in shugabanci. Kaga wannan in muka ɗauka Aisha radiyallahu anha jagoranci ta yi, to shi ma Abu Bakrata jagorancin runduna mace ba ta yi. Wilaya ce amma na dukkan al'umma, wilaya ce amma misali kenan ake kan dukkan al'umma, ba wannan ba ne misali kenan ake, ba wannan ba ne. Haka shi ya ba da labari ga abin da yake aukuwa nan, haka ya faɗa shi. Ana ji na ko? To nan Alhafi bin Hajar a cikin Bari, mujalladi na 13, shafi na 56, yana cewa zadal Ismailiyu min ɗariƙin Nadar bin Shumailin an Auf fi akhirih qala qala Abu Bakrata, Abu Bakar yake cewa fa arabtu anna ashabal jamal lan yuflihu, ba za su yi nasara ba saboda mace ce jagorarsu, da ka sai shi ki zuwa. Kaga abin da shi fahimta kenan, bai ce shugabancin kasa ba, dan a wannan matsayin take cikin shi ba shugabancin kasa ba ne shi, ko shi ne. Kaga shi kenan malamai ga yan ko shi sahabin ma kan shi ga abin da ya fahimta nan, shi ga abin da ya fahimta nan shi sahabin wanda ya rawaito hadisi din. Sannan ma ina magana amran ne, ai manzo Allah amfani da wannan a cikin hadisin Abu Salama da hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhuma, wanda Abu Dawud ya kira zani Hasan, cewa manzo yana cewa idza kana thalasatun fi safrin falyu'ammiru ahadahum. Dan shi kadai ai abin da ya ɗauka wancan amran ɗin nan shi ya ɗauka ya ci imara. To su shugaban haka a nan shi wancan kasa ne wannan mutum uku ne wajen tafiya duka ake, mutum uku ne wajen tafiya. Da haka wannan ɗin nan nassin hadisi nan nassi ne ga dukkan wani shugabanci, ba shugabancin kasa ko gwamna ba. Kuma abin da manzo Allah ya yi amfani da shi ke na a nan, su naɗa wani daga cikin su ya jagorance su. A nan wajen Imamu Shaukani a cikin nan da ke cewa fihi, a cikin hadisi nan dalilin ala annahu yushra'u, an shar'anta li kulli adadin, ga kowane adadi balaga thalatha, sun kai uku fasa'ida, an yu'ammiru alaihim ahadahu, su naɗa shugaba. Wilaya ce ta mamu ko wilaya ce, wilaya ce. To a nan tafiya an kuma ku uku ba za ku sa mace ba, ba a sa mace, sai dai in mata ne zalla sai sa mace uwarsu. A nan wajen in akwai mata dukkan su, namiji ɗaya ne a motar shi ne shugaba. In aka sa mace a ciki ba za su yi nasara ba, nasara hisiya au ma'anawiya duk za su ɗauka duka ake. An ban wannan ko? To haka nan ma Zainuddin Abdurrauf Al-Munawi a cikin littafin shi Faidul Qadir, sharhi na ani Al-Jami Saghir, yana ta falu amiru falyattakhizuhu amiran alayhim, shugaba amir. An ce amir ake nufi kenan shugaba misali kenan ake. Yasma'una lahu wa yu'unahu, su ji su mai da'a, wa an ra'ayi yasdiruna, duk su aje ra'ayinsu su kuma ga ra'ayin shi in ishtihadi ne, sai dai akwai nasi. Yace da anna zalika ajma'u li ra'ayihim wa ad'a li ittifaqihim wa ajma'u li shamlihim. Wannan shi ya fi tattara ra'ayin su je guda, Ya fi kira samu ittifaqi da ɗuwan kai akan wannan abu. Haka duk suna magana dai bai keɓanta akan shugabancin ƙasa kawai ba. Ana fahimtar magana ko? To haka nan ma Abu Abdullahi al-Abdari ash-Shahir bi Ibn Hash bi Madkhal yana cewa wanda ya kamata iza safara thalatha, in mutum uku za su yi tafiya fa akthar kuɗi da haka, an yu'ammiru alaihi wahidan minhum, su naɗa shugaba a cikin su, wa tanzuhu da'atuhu, wajibun su mai da'a, iz annahum qad saru min ra'iyati, sun zanto daga talakawan shi, ra'iyya. An ban wannan ko? To sannan kuma wannan da ya ce lan yufliha qaumun wallau amam imra'atan, malamai ma na yawa sun tafi akan cewa in an ce wilaya ba ta tsaya akan shugabancin ƙasa ba ne kawai. Ga Ibn Sayyida a cikin littafin shi Al-Muhkam wal Muhit al-A'zam fi Lugha yana cewa kullu man waliya amra qaumin, duk mutumin da ya jibinci al'amarin wasu mutane, fa huwa ra'ihim, shugaban su ne, wa hum ra'iyatu, su talakawan shi. Kowane mutum wannan wilaya shugaban ƙasa ne. Yanzu nan duk inda kake, a shagonka ne, a makarantanka ne, kai ne shugaba, wilaya ce. A nan ba a sa mace. Hadisi kace hadisin amun ne shi, haka hukuncin yake, ba akan shugabancin ƙasa ba ne kawai. Misali kina ake ba ku wannan ba mahalli ba na ijtihadi, ijtihadi ne ma aurubin nas, nasi ya riga ya zo, aka magana ijtihadi ana nasi gashi ya zo, shi sahabin ma bai rubuta hadisin haka ya fahimci hadisin, ba akan shugabancin ƙasa ba ne, ba wilaya ta ƙasa bace ake magana ke, ba wilayatul a'zam bace, ba wilaya al'uzma bace, ba ka shiga ɗauka ba. An ban wannan ko? A wannan littafin nashi, mujallal na biyu, shafi na 238. Haka nan ma Jamaluddin Ibn Manzur a cikin Lisan al-Arab, mujalladi na 14, shafi na 327, yana cewa kullum man waliya amra qaumin, duk mutumin da ya jibinci al'amarin mutane, fa huwa ra'ihim, shi shugaban su ne, wa hum ra'iyatu, su talakawan shi. Wa qala Mujiduddin al-Fayruz Abadi, shi ma a cikin littafinsa Al-Qamus Muhit, shafi na 1663, yana cewa arra'i, shugaba, kullum man waliya amra qaumin, duk mutumin da ya jibinci al'amarin mutane ya fito shugaba. Wannan kankan ne ko kaɗan ne shi ka kalla fa, manzo Allah ma ya kira shugaba wilaya ce, mutum uku nan tafiya. Da haka hadisi nan nassi ne akan mene? Akan duk wani irin shugabanci mace ba ta yi har amsa. An ban wannan ko? To haka nan ma Murtada Az-Zubaidi a cikin littafin shi Tajul Arus min Jawahir al-Qamus, shi ma na cewa arra'i kullu man waliya amra qaumin, duk mutumin da ya jibinci al'amarin wasu mutane, bil hibzi, ya kiyaye musu wani abu, wa siyasa ko siyasa. A kowane irin mukami na siyasa aka ba mu ta jagoranci maza, shi ya shiga cikin wala ko shiga ba? An yi wala duk wani. Wa yusamma aidan man waliya amra nafsihi, ana ma kira mutumin da ya jibinci al'amarin kanshi bi siyasa ra'iyan. So da hadisi cewa kullukum ra'in, manzo Allah ce dukkan ku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Ya kula da kanshi, ya kula da iyalin shi. Mace kuma mai kiwo ce a gidan mijinta, ita da yaranta. A duk inda za su mai wilaya, mata zalla da ƙananan yara kafin su balaga, maza sai ta ɗauka ta jagoranta su duka ake wannan, babu laifi. Amma dai wannan da ake cikin shi ba daidai ba ne. An banci wannan. Haka nan ma Najmuddin An-Nasfi shi ma ya faɗa a cikin littafin shi Ɗalibatu Talaba, shafi na 217, yana cewa al-maula man waliya amran, wanda ya jibinci wani al'amari, wa huwa al-qadi wal wasiyu wal mutawalli wal wakil, hadda wakili ma. To in wakilci ma ka shiga ciki, saboda akwai maza a ciki. In ma mun ɗauka wakilcin ne, Yanda aka saba ta biyu, to ta shiga ciki, shugabancin mu ga maza a ciki, wilaya ce. Wallaitu amran fatawalla. An ban wannan ko? Haka na jibinta mishi al'amari kuma ya amsa duka. To haka nan ma a cikin mu'jam na ma zamani, kamar ainihin su al-mu'jam al-wasit, shi ma ya zo da wannan, yana cewa qama ala ahlihi, ai mana tawalla amrahu wa qama bi nafaqati, shine tawalla amrahu, wilaya ce ita ma ya shiga ciki. Haka ma yake cewa ana cewa as-sajjanu shine man tawalla amr masjunina, wanda yake jibintan al'amarin ɗan kurkuku, ɗan gidan yari, fursunoni, wilaya ce ita ma. Ba ka a ce wannan hadisin ya taƙaitu ne kawai akan wilaya al'uzma, gwamna, shugaban ƙasa, ciyaman. A'a, duk abin da ke harka na gudanar da ƙasa ta jibinci maza a ciki, wannan bai halatta ba. An ban ko? Haka ma suka ce waliya amruhu din ko waliya amruhu yustakhdamu ma alwahid, amma mutum ɗaya ma, har mutum ɗaya. Ibn Faris a cikin Maqayis Lugha shi ma yana cewa kullu man waliya amra akhara fa huwa waliyu. Ka jibinci al'amarin wani, ka mutu wali shugaban shi mutalafin ka ne shi, ko mutum ɗaya ne shi. Haka ma Abu Nasr al-Jawhari shi ma a cikin As-Sihah fil Lugha ya ce kullu man waliya amra wahidin fa huwa waliyuhu shi ma. Baka su haka suka fahimta su. Baka hadisin bai taƙaitu akan wilaya al'uzama, duk wani shugabanci mace ba ta shugabancin namiji, shugabancin babban ne ko ƙarami ne shi. An bayyana wannan ko? Shi ma hakan ne yake. A ganin Imam Malik rahmatullahi alaihi a cikin Albayan wa Tahsil na Ibn Rushd, mujalladi na 12, shafi na 109 zuwa 110, Imam Malik ya cewa wal yakun min sha'anika an tad'ul warasata, ya kasance daga cikin sha'aninka ka kira magada, wa tu'ammiru man yardauna min rijal, ka shugabantar musu wanda suka yadda da shi daga cikin mazaje. Fa izar tabahu, idan suka yadda da shi, wallaitahu amran, ka jibinta mai al'amarin su, ya hasu ganin yana masa gado ne. Abin wilaya ce, shi Muhammad wilaya ce. Da suna cewa ba zartarwa ba ne, a majalisa suna ba da umarni, suna hanawa, kuma sai suna iya cewa minista wannan abin da ya ɗauka ya dakatar, ya daina, kar ya yi, kuma sai suna yi. An banci wannan? Kaga ana wurin duk mutumin da ya jibinci al'amarin rabon gado tsakanin magada, an kira shi kimanin wilaya. A yake lafazin wilaya ɗin nan ba ya keɓanta da shugabancin ƙasa ba ne, ba kamar yadda suke magana akai ba ko akan wannan magana haka yake. Baka ba shi ba ne wannan magana tasu duka ba daidai ba ce, kuskure ne wannan maganar tasu. Musamman kuma ga wata magana mai kyau ta Ibn Hajar a cikin Bari, mujallad na 13, shafi na 169, yana cewa ƙaulu babul urafa ilin nas. Wannan babin tarjaman da Imam Bukhari ke ne, babul urafa ilin nas. Urafa ɗin jam'u arifin, sai ce arif wa huwa al-qa'im bi amri ta'ifatin nas, shi ne mutumin da yake tsaye da al'amarin wasu jama'a na mutane. Nan ba dukkan ma ƙasa ga baki ɗaya ba, kamar ɗan majalisa ko ɗan majalisa yana tsayawa da al'amarin wasu jama'a na mutane.
Sai ce min arabtu alal qaumi a'rif fa ana arifun wa arifun, ai ma'ana wallitu amra siyasatin, al'amarin siyasar su, wa hifzu umurin, da kiyaye al'amarin su. Amma jona wani ana wajen dole yar majalisa ta shiga cikin nan, jibincin al'amarin siyasar su da kulawa da al'amuransu. Wa sunna bi zalika likawni ta'arraf umurahum, yana sanar da al'amuransu, hatta yu'arrifa biha man fawqahu inda al-ihtiyaj, har ya sanar da wanda yake saman shi a lokacin buƙata. Wannan ba ake taɓa kenan, misali kenan a ɓangaren da farko kenan, shi ma an kira shi wilaya ne, shi ba a sa mace urafa, maza ake sawa. Kaga a nan abin da ya kawo kenan. Wa sunna bi dhalika li kawni yata'arraf umurahu hatta yu'arrifa biha man fawqahu inda al-ihtiyaj, wanda yake sama da shi ga buƙatar mutane na. Aga ai aikin da ake magana ke ya kai shi aka kalla aka ce ya halatta mace wannan aiki ne. To amma aikin ta fi ƙarfin wannan. To in ma wannan ne an ci mace ba ta yi, maza suke, don maza suna ƙarƙashi, su za su yi wannan aiki. Nau'in na siyasa wannan abu nau'in ne na siyasa akan wannan ɓangare, an gani. To kaga annaban a shi wani ɗan uwa da muka ce muna kyautata zato ya koma ya ƙara duba wannan, ba maganin ishihadi ba ne. Ina muka ambata ma Ibn Arabi da haka to ijma'i akan wannan, duk wata wilaya ta fuskan jagoranci mace ba ta jagoranta maza, sai dai mata yan uwanta, ba ta shiga. A tarihi ba ta samu hakan nan ma duka. Baka la shahada ma auru maza annas, baka duk wilaya ake magana annakira fi siyaqin nafi ta um, duk jumla take ya shiga cikin wannan. An fahimci wannan ko? Baka wannan ba daidai ba ne wannan fahimta din gaskiya. Allah ta'ala ya gafarta mana mu da shi. An fahimci wannan ko? Ba daidai ba ne duka. Za ka ƙara dubawa akan wannan duka. Sannan ga ainihin fatwa ta ainihin lajnatul fatwa bil Azhar, fatawar lajna ta fatawa a can jami'ar Azhar. Wajjaha ilaiha su'alun fi dhalika, an jefa mata tambaya akan wannan. Wa ajaba an Sheikh Atiya Saqar, Sheikh Atiya Saqar rahimahullahu ta'ala ya ba da amsa, wallazi kana ra'is lajnat fatwa bil Azhar, shine shugaban lajnat fatwa a can Azhar din. Wa ilaykum nassul fatwa, ga nasu wani fatwa din. Yace su'al: ma ra'ayu din, menene ra'ayin addini fi da'il mar'ati, wajen ba mace haƙƙin intikhab, haƙƙi na zaɓe, wa tarshihi, da matsayawa takara, lil majalis tashri'iyya, ta je musan dattawa ko na dokoki. An fahimci tambayar ko? Jawab: la yajuzu al, ba shi halatta a ce bi jawaz taswitiha, halaccin kaɗa ƙuri'arta, taswit kenan, li'annahu wasilatun ila mamnu, domin hanya ne zuwa ga abin da shari'a ta hana, kama qarraratu lajnatul fatwa bil Azhar, kamar yadda lajna ta ainihin fatawa ta Azhar ta karra wannan, wanda shi aka yada shi fil mujallati, a cikin mujalla. An banci wannan ko? A shekara ta 1952. Wa nassuha, nassin wannan fatawa din ya zo a shafi na 448 a juz'i na biyu min Mawsu'atul Usra ta ri'ayatul Islam. Wa ja'a fiha, ya zo a ciki, anna wasilatu shay ta'khudhu hukmuhu, duk wasilar abu yana ɗaukar hukuncin shi. Me yake nufi a nan? Shi yana ganin zaɓen shugaban ƙasa, shugabancin ƙasa ko shugabanci na siyasa mace ba ta yi. To zaɓen wannan shugaba na siyasa bai dace ta yi shi ba. Kamar na gani ɗaya, kamar matsayi ne na ahlul halli wal aqd, ba ta yi, ba ta an hana. Summa zakaratul lajna, sannan lajna ta ambaci adama jawazi tarshihin mar'a, rashin halaccin mace ta tsaya takara Lil majalis tashri'iyya, ko magana ƙara ko akan majalisa na dokoki, ba za ta tsaya takara ba, ballantana ma a zaɓe ta. Wannan fa daga Azhar. La'anna fi ma'anar wilayat al'amma, domin a cikin akwai ma'anar wilaya amma, su suna cewa wilaya amma ce wannan duka ake ko an kawo ta'arihin wilaya amma da khasa, ko kuma ya kawo khasa'is na kowane ɓangare daga cikin su. Duk haka malamai suka kawo su. Duk wani wilaya ce amma don akwai maza a ciki, amma a ɓangare inda a ce mata ne zalla ta jagorance su, wannan babu laifi. Kamar yadda ke ba ta limanci maza da mata a haɗe, namiji zai, amma in maza ne zalla ta musu limanci, amma ta ne zalla ta musu limanci. Amma janna ko wannan juzu ya halatta duka ake. Wani mamnu'a, ita an hana ta ɗaukar wilaya amma bi hadisi Bukhari wa ghairihi. Su kuma malama ba in kifanci su yaƙi maganar su, suna ɗaukar wilaya amma ce duk wani shugabanci in akwai maza wilaya ce amma. Su a wajensu mace ba ta yi duk wani shugabanci in akwai maza a ciki, mace ba ta yi, sai ta zauna ƙasa, namiji ya hau kanta. Amma in na mata ne je ta, wannan babu laifi. Sai suka kawo so da hadisin Bukhari wa ghairihi, lam yufliha qaumun wallau amrahum imra'atin. Su ma haka sun ci hadisin su ma. Wa hadha ma fahimahu ashabur rasul, suka ce wannan shine abin da sabon manzo suka fahimta cewa dukkan wata wilaya mace ba ta yi. Wa jami'a immati salaf, suka ce kuma da dukkan jagoran magabata. Kaduwa ce kashfu abatil ba'd manab mu'asira, mujallal na biyu, shafi na 1140. Ana fahimta wannan? Kaga magana ƙarin misali kenan ko? Ba a ba kama malaman Saudiya ɗin ba, wa'annan dai da ake ganin su a biyu Masar ɗin, to suna sun ce ba haka ba ne duka ake. Wannan lujja ta fatawa ta Azhar ɗin duka ake. Ana fahimta wannan? Ba kenan wannan dai ɗan uwan da muke magana ya ƙara goma, ya ƙara muraja'a. Nassi ne na dukka, ba shugabancin ƙasa ba ko kuma gwamna, a'a. Kar a fahimci wilaya amma akan wannan kawai duka. Jagoranci shine wilaya, imama al'uzma shugabancin ƙasa duka. Ita mace ba a hana ta wilaya ba, amma ba za ta jagoranci maza ba ko abin da ke tafiyarwa ta fuskar siyasa. Wani zalika da haka ne muka ce mansibin majalisin nuwab, matsayi na majalisar dattijai ko wakilai, ashba ya fi kama bi kasirin bilayatil amma min shibihi bil wakala, daga wakilci, lil furuq allati zakartuha, dan bambance bambancen da muka ambata a baya. Bina'an ala haza, gini akan wannan cewa la yajuzu, ba shi halatta a tawliyat imra'a hadal mansib, jibinta mace irin wannan matsayi, wala zan yi kowansa min wilayat al'amma, misali ra'as ad-dawla wal qada wal wizara wal imara Allah qalib, hatta minista ma da commissioner jagoranta maza ne duka. Wani ɓangaren shugabancin shugaban ƙasa na gwamnati ɗauka ya bata, waya ce, amma ita ma ta shiga cikin wani. Wal imara al aqalim, ko jagoranci wani yanki kamar local government ko wani ƙauye haka ne. Wa wilayatu ahli al hal wal aqd wal imarat ala al jihad, akwai alalan ko wal imaratu ala al jihad wa ghayr dhalika, imara akan jihadi da wani wannan. Wa hadha huwa ma zahaba ilayhi ulama ahli sunna wal jama'a al mu'asirin al mutabi'in. Wannan shine abin da malaman ahli sunna wal jama'a na zamani wanda ake lura da fatawarsu a uba suka tafi, Ibn Baz wa Albani wa Usaimin wa Abbad wa Fawzan wa Haidan wa Rijna ad-da'ima duka. Wallazina yujizuna tawliyatal mar'ati, waɗanda suke halatta shugabantar da mace jami'i wilayatil amma, dukkan wilaya amma, min dinnaha ri'asat dawla, daga ciki akwai ma shugabancin ƙasa, Na mu'asirina, daga cikin malaman zamani. In kuma muka ɗauka a dacen farko, za ka iya ɗaukan 'yan bidi'a ne suke da fahimtar cewa mace za ta iya ɗaukan duk jagoranci. Su ne Khawarijawa da Shabibiyya, jagora sun Shabib bin Yazid ash-Shaybani, a inda ya sauka a mulki ya naɗa mahaifiyar shi shugabanci, Ghazala zanto shugaba, ta zanto shugaba. Su suke da wannan. Abuwa cikin Alfarqu Bainal Firaq na al-Baghdadi al-Qahir ya kawo wannan magana daga ciki. Su suke da wannan, su aka san su da wannan duka ake. Amma duk karnona da aka tau da dauloli da aka yi, ba a taɓa samun an ba mace wani jagoranci na gudanarwa ta fuskan siyasa. Babu wannan duka ake, babu shi. An gani? To daga cikin su akwai Sheikh Shaltut fil Mar'ati wal Qanun. Na sa aqidan shi, maganin Isa, maganin Mahadi, duk wannan abin da aka yi. Da Sheikh Muhammad Ghazali al-Mu'asir a cikin tafsir As-Sunna an-Nabawiyya bayna ahli al-fiqh wa ahli al-hadis, inda yake lankwasa hadisan manzon Allah, yake fasara yadda yake so, ba ahli sunna ba ne. Da kuma Dr. Zafir Al-Qasimi a cikin tafsir Nizam al-Hukm fi Shari'ati wa Tarikh al-Islami, da kuma Dr. Fuad Ahmad a cikin tafsir Mabda' al-Musawa fil Islam, da kuma Dr. Aisha Abdurrahman a cikin littafinta Al-Mafhum al-Islami li Tahrir Mar'ati. An ban wannan. To haka nan ma akwai Ustaz Muhammad Izza Baruza, shi ma a cikin littafin shi Al-Mar'atu Bayna al-Qur'an was Sunnah, shafi na 44. Da akwai Sheikh Muhammad Hajjawi, ma'ana Al-Mar'atu Bayna ash-Shar'i wal Qanun, shafi na 73. Da akwai Al-Hiyali a cikin littafin shi Al-Islam wa al-Mar'a as-Siyasiyya, shafi na 71. Sannan akwai Dr. Mahmud Al-Khalidi a cikin littafin shi Al-Islam Usul Hukum, shafin 105. Duk suna da wani fahimta duka ake. Ban nan ko ma malaman mu na zamani wanda ake aiki ba da fatawarsu, duk ba wanda yake da wannan. To ga ku Yusuf Qardawi, maimakon ya sallama wannan matsayi na ɗan majalisa wilaya ce amma ga yanda ya tawili. Muka ce ɗan Dr. Yusuf Qardawi yana cewa innal mujtami al mu'asir, lalle wannan al'umma ta mu ta zamani, fi zillin nizamin thawriya, a cikin inuwa na tsari na juyin juya hali, abu ya canja ke hina yuwalli mar'a mansiba, a inda mace take jibintan wani matsayi amman har wilaya amma ya da ke nugo, sai ce kal wizara, kamar minista, awar idara, ko ta zanto director a wani guri, ko abin da ya da awin niyaba, ko ta zanto yan majalisa, aw nahu zalika. Sai ce fala ya'ani haza, wannan ba yana nufin annahu wallaha amrahu, ba wai ya bi jibinta wa matar al'amarin shi ba ne bil fi'l, a aikace, wa qallada hal mas'uliyyati anhu kamila, ya rataya mata nauyin shi gare ta cikakke. Fal waqi al mushahad, waqi da ake iya gani, annal mas'uliyya jima'iyya, wannan mas'uliyya da ka zaɓi matar a yankinka, haɗa hannu za a yi, jima'iyya kenan. Wal wilayatu mushtaraka, sannan wilaya ce amma kuma an yi tarayya, ba ita kaɗai bace. Taqumu bi aba'iha majmu'a, yana tsayuwa da nauye-nauyenta tattaruwa min al mu'assasat, wasu ƙungiyoyi, wal ajhiza, da wasu hukumomi, don su cicciɓa abin don ya tafi. Wal mar'atu, ita mace, inna ma tamilu juz'an minha, dan wani yanki ne, wani sai ta ɗauka daga ake.
Ma a manya hamilu ya gano suka ɗauka daga cikin wajen duka. Da Allah ya daidai da Allah. A da ya yarda shi wilaya ce amma ɗin, amma ba ita take ɗaukawa ba. An aka je suna da abu sassa ɗin. Daga kama kama ake yi, ba ita kaɗai ba ce. To in kama kama ra'ayi a yankin ta a samu wani mulkin a sa wajen duka ake. Ana fahimtar wannan? Haka ake kama kama duka ake. To za mu yi magana kamun ƙarasa karatun duka, mu yi magana akan hadisin nan ko asarin nan na Ashifa ko a sama muri matan na biyu za a sama, na biyu za a sama. Mu ji magana na biyu ko inda ta kawo hujja da shi, dan ba yana da su hujjoji da mai wannan hadisi na ainihin Ashifa.
Na yi wasiya a amshi addini, rabin addini, rabin ilimi a wurin Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda da ce. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mata yarda, yana cikin jerin mutane guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da abin da suka yi, kuma idan mun samu abin da suka yi, mu riƙe da ainihin haƙoran da ba za su abin da zai kunci ba, ma'ana dai mu koyi da su koyi. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, khalifa na biyu a jerin khalifofin musulunci, wanda su suka anshi addinin kai tsaye a hannun Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma suka tsaya wurin ba addini kariya tsawon abin da ya rage musu na lahirar abin da suka yi na rayuwa. Ya inganta ya sanya Shafa'a radiyallahu anha bint Abdullah. A ainihin a wannan zamanin a siyasar yanzu yana iya cewa a minista ta harkokin saye da sayarwa a kasuwanni. Mata ne a kasuwanni? Akwai maza a kasuwanni? Idan akwai maza da mata a kasuwa, to wanda ya farkace sai da na da ya naɗa wannan baiwar Allah tana kula da shiga da fice da fitar da dukkan abin da musulunci bai yarda a zo a saida shi ko a yi shi ba, da umarni da hari duka a ƙarƙashin wannan farfajiyar Sayyidina Umar ya sanya ta da wannan.
Kun ji maganar ta ko? Eh, suna ganin ma mace din za ta iya jagorantar har da mazan ma. Ta ce akwai mata ne a kasuwanni? In a kasuwan ma akwai mata da maza, to wannan shi ne sai na Umar. Hanyar wannan ko an ji maganar ta misali kenan. To shi ma Qardawi a cikin littafin shi Fiqh Dawlat fil Islam a shafi na 176 yana cewa qad waliya Umar bin Khattab Ash-Shifa bint Abdullah al-Adawiyya. Umar dan Khattab ya ba da wilaya ga an Ash-Shifa bint Abdullah al-Adawiyya ala suqi, akan kasuwa, ta tasib wa turaqib, tana hizba a wajen kuma tana sanya ido. Huwa darbun, sai ka ce huwa darbun, wani nau'i ne min al-wilayatil amma. Haka shi ka bai ba su wannan su suna ganin wannan ba wilaya amma bace, amma shi ka ya da wilaya amma ce. Shi yana ganin wilaya amma in ban da shugabancin ƙasa, to duk wani ɓangare za ta iya jagoranta maza ma. Su yi wannan suna buƙatar cire shi ba wilaya amma bace. Qardawi ya yarda wilaya ce amma wannan. Hatta ma fa ka zanto me za a kira shi ne ma, shugaban kasuwa, amma sunan shi ma a gwamnatance manajan kasuwa, manajan kasuwa wilaya ce amma. Don wani yanki ne da yake kan gwamna sai ya baka, wilaya ce. Duk abin da ke aikin shugaban ƙasa ne sai ya ɗauki wani yanki ya baka, wilaya amma ce. Kuma akwai maza akwai mata a wajen, don ba zai iya shi kaɗai ba, sai ya samu mataimaka ai ko. To Arab ne kawo kenan, ya ce wilaya ce amma wannan duka ake. To wannan asali kenan ko cewa sai Umar ya sanya wannan mata ta zanto manajan kasuwa, tana sa ido tana kaza duka ake. An banci wannan ko? Wanda yake Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra ya kawo wannan ainihin kissa din shi ma a ciki, yana cewa kanat Shifa bint Abdullahi min bai'at, tana ɗaya daga cikin kawo manzo Allah bai'a, wala hadari bil Madina, tana da gida a garin Madina. Wa yuqalu, siga ta muridi, ana cewa inna Umar bin Khattab ista'malaha ala suq, Ya naɗa ta manajan kasuwa. Wa waladuha, yaranta, yunkiruna zalika, suna ƙyamar wannan, wa yubghiduna min, suna jin haushi a ce wa an naɗa mamansu manajan kasuwa. An bai wannan ko? Kaga kan da siga ta zama yuqalu. To haka nan ma Abubakar Ibn Arabi a cikin Ahkamul Qur'an din shi yana cewa qadru wiya, siga ta tamridi, anna Umar qad qaddama imra'atan ala hizbati su, ya gabatar da wata mace ta zanto manajan kasuwa, walam nasiha, bai inganta ba. Wala taltafitu ilayhi, kar ku ga wannan abu, fa inna ma huwa min dasa'is mubtadi'a, yana daga cikin cushe na yan biɗa, cushe su ne wannan duka ake makircin su ne. An manta wannan ko? Haka ma Imam Qurtubi ya nakalto wannan magana ta Ibn Arabi a cikin tafsir na Al-Qurtubi shi ma. Sannan ga Imam Shanqiti rahmatullahi alaihi a cikin sharhin da Zadul Mustaqni yana cewa wa yu'tharu, shi ma sigar tamridi, wai an rawaito an Umar bin Khattab annahu nasaba shifa fi suq, ya naɗa ashifa ta zanto manajan kasuwa. Wa qad fahima ba'd al-jahilina, sashin daga cikin jahilai sun fahimci cewa anna hadha yadullu, wannan yana nuna cewa ala anna al-mar'ata karrajul, nan mace kamar namiji take. Wa hadha khatun wadih, kuskure ne bai ne, wa jahlun bayyinun bil haqaiqi, wannan jahilci ne bayyinun ne ga haƙiƙanin abu. Li'anna qissat ash-shifa fiha da'af, qissa ta wannan akwai rauni a cikin ta. Wa qad takallama alaiha al-ulama, rasu magana akan ta, lakin ala fard subutiya, muqaddara ma ta tabbata, to yakunu wallaha amra suqin nisa, ya jibinta mata wannan aiki a kasuwar mata. Wa hadha yufidu, wannan na fara cewa annan nisaa la wali, annan nisa ko la walina amrahunna illa nisa, mata ba mai jibinta al'amarin sai mata. Amma man zanna, amma wanda ya ce annahu wallaha ala rijal, ya shugabantar ta akan mata, kamar ya san da maganar matan nan ko fa hada ha ya ce, amma man zanna annahu wallahi ala rijal, amma mutumin cewa Umar ya jibinta ta ne akan mazaje, fa haza ya abahu Allah, Allah baya son wannan, Allah bai da haka ba, ko dai Allah ba zai da haka ba. Wa ya abahu salih, musamman salihai daga cikin mu irin Umar za su taɓa da wannan ba, ya naɗa mace akan maza. An kasuwa a wajen wannan wilaya amma ce, in dai a wajen bayanin gaskiya ne, ai ba wilaya amma ce misali ke su suna ce ya ce da shugabancin ƙasa, amma a nan wajen dukkan wilaya ya shiga cikin wannan. Na kira sai bisa yaƙi annabi ta umar misali ke naki. Wala yazunnu dhalika zan illa zul afhami ma'kusa, ba mai zaton irin wannan zato sai mutumin da yake da zato ko tunani wanda yake ƙasashe lankwasashen tunani, allati la tuhsinu bar, mutum zai iya kyauta da duba ya kalla ya abu yake. Wa nabaha ala hawa al ulama, malamai sun faɗakar akai wannan. An ban wannan ko akan wannan. To ga isnadin shi nan ya zo a cikin littafin da ake kira al-ahad wal masani. An ban wannan ko na Abu Asim ash-Shaybani, yana cewa haddathana Duhaym an rajulin sammahu, daga wani mutum da ya ambace shi, kai ma ka san akwai ibhami ko sammahu ken, an Ibn Lahi'a, an san shi ko yan farda misali ken, an Yazid bin Habibin, an ganta nan, an Umar radiyallahu anhu ista'mala shifa ala su. Haka hadisi yana da illoli a cikin shi. Illa ta farko, shi mai ruwan ma majhuli ne shi. Shi Muhaimu ɗin nan ba a san wanda ya rufe daga wajen shi ba. An ce haddasa na Duhaim an rajulun sammahu, wani mutum da bai haɗa wani mutum ne wannan. Haka akwai jahala a nan, ba a san mutum ba. Illa ta biyu kuma akwai inqida'i tsakanin shi Yazid bin Habib ɗin da aka ce ya ji a wajen Sayyidina Umar. Ba shi Yazid aka ce ko ɗaya bai yi zamanin da Sayyidina Umar ba. Sayyidina Umar ya rasu hijira tana shekara 23, shi kuma Yazidu an haife shi hijira tana shekara 53. Sayyidina Umar sai da shekaru 30 a kabari sannan aka haife shi.
Illa ta uku, Ibn Lahi'a da ifi ne shi, suka ce idza haddasa min hifzi. Sannan suka ce kuma waɗanda suka rawaito hadisai daga wajen shi, daga littafin shi, an san su, sanannu su. Suka ce mahaduduna ma'arufuna, an san mutanen. Shi kuma wannan mutumin da ya rawaito da Ibn Lahi'a ɗin nan ba a san shi ba, da an ce Duhaimu an rajul samau an Ibn Lahi'a, ba a san ko yana cikin wancan mahadudun ma'arufuna ba ko ba yana cikin su ba. Haka hadisi din asalin ma dai gashi ko misali kenan, haka ma suke magana akai. Baka bai tabbata ba, bai inganta ba wannan asali. An ban wannan ko bai tabbata bai inganta ba shi asarin duka akai ko ɗaya ma duka. Baka yana cike da wannan illoli guda uku, ya ma isa ɗaya ma isa aiko ɗaya ma isa uku, gashi ma guda uku duka akai. Haka ne kuma aka wannan hadisi har ma aka duba tare da shi ko wannan asarin ko ɗaya ake. Sai ce tu'addu mas'alat tawalli al-mar'ati li wilayati wal manasib al-amma, ana lissafa mas'alan jibinta wace wilaya wa manasib al-amma fi hadha al-asr na da can da yanzu ma min al-mas'al da ta faru bain ahli sunna wal jama'a wa ahli bid'ah wal ahwa. Kuma da sani shi wannan mutum ya kawo cewa haka din ne, kaga a nan mun cewa sun da sa'is ko na ainihin al-mubtadi a duka ake. To na an muke magana akai shine da can ma shabibiya daga cikin khawarijawa su suke da wannan aqida din. Haka wannan da ya gama tsakanin mu da su, su suna ganin za a iya jibinta wa mace wilaya amma mu muna ganin ba a yi. Amma Ahlus sunna yarawna mana suna ganin hani min tawalli mar'a al wilayat al amma, a jibinta wa mace wilaya amma istinadan ila al hadith shar'iyya wa fahmi salaf salih. Fa bainama zaba ahli bid'ah wal ahwa ila jawaz zalika, fa minhum man ajaza lil mar'a tawalli jami' al manasib, duk muqami a bata hatta masmar asr dawla. Amma jonna kamar irin su Shaltutu yana da ra'ayin shi, irin su Muhammad al-Ghazali suna da ra'ayin wannan abun, har su wanci kaza za ta iya yi ma duka ake. Wa minhum man ra'aha min wilayat al-uzma, daga cikin su akwai suka hana ta wilaya al-uzma faqat kawai, wa ajaza laha ma dunaha min sa'id manasib al-amma, kuma irin su Qardawi. An bayyana wannan ko? Sai na ce mahal mu ɗin nan ma'al ulama al-mu'asirin, muna tare da malaman zamanin mu al-mu'tabirina wanda ake itibar da fatawarsu min nau'in mar'ati tawalli manasib al-amma min ra'as ad-dawla wal wizara wal qada wa majlis an-nuwab wal imaratu ala al-jihad wa ghayr dhalik kenan ko duka haka aka kawo su duka ake. Mun gama kenan ko insha Allah mun sauke kenan Allah ya shafa. An bayyana wannan ko? Masha Allah. Iyyak. An ga an bayyana ko? Wa alaikum salam. A zamanin nan babu shi gaskiya, babu shi. Ni dai a binciken da ni ban gani ba ne. Ya ce a ba mace shugabanci kuma maza na ƙarshen ta irin wani wilaya, amma babu ita, babu shi, babu ko ɗaya daga cikin su. In kuma akwai a kawo, wallahu alam, in yana da yawa ko sai a kawo. A iya abin da na nazari na bincika da masara suke gina babu gaskiya. Daga cikin dai innan malaman na Ahlus sunna wanda ake itibarin su babu ɗaya daga cikin su da yake da wannan. Haka ma magabata can duka a tsawon tarihi babu wannan abu. Sannan kuma ba mahalli ba ne na ishihadi, mun ce nassi ne da dukkan wilaya lan yufliha qaumun wallau amrahum ima annakira fi siyaq nafi ta um ya shiga cikin wannan. An fahimci wannan ko? Yawa. Wa alaikum salam.
Shekara ita wannan shekara ɗin da aka magana ta yi magana game da wasiyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya game da Aisha zuwa ɗauki ilimi wurinta. Da shi ta kafa hujja akan cewa shi ma yana nuni akan mata za su shiga damar.
Eh, kaga inda kama ai wannan ba ma hujja ba ne ko? Ta ce ai manzo Allah yayi wasiya ɗauki ilimi a wajen Aisha radiyallahu anha. Ilimi wilaya amma ce? Sannan ma ɗaukar ilimin da aka yi Aisha ai gunta ake zuwa min wara hijab.
Haka take misali kenan ake, ba fita take ba daga ake. Ilimin da yake mazan ba su da, musamman ilimi na cikin gidan manzan Allah, cikin ɗakin manzan Allah, nan ake zuwa a samu da wajen su duka ake. Wannan ba hujja bace, ba wani kuma da hujja akan wannan ko ɗaya ba hujja bace gaskiya. An banta wannan. Da haka da mu muna kira da ita wannan baiwar Allah ta ƙara dubawa, ta ji tsoron Allah, ta janye daga wannan matsayi. Abubuwan take na taimakon jama'a da marayu ta ambata, ta tsaya wannan tsarin duka ake, ya fi mata alkhairi. Sannan su ma malaman da suka ba da wannan fatawa din su ƙara kuma su ƙara dubawa. Ba wakilci ba ne shi wannan, wilaya ce ita ma. Amma buɗe wannan ƙofa ɗin zai jawo ɓarna mai girman gaske bayan ɓarnar da muke cikin ta kuma ta dimokuraɗiyya ne. Za ka su ma su ƙara komawa su ƙara duba su gani, ba daidai ba ne wannan. Ita kuma ta janye, da masu fahimta irin nata kuma su sha'awa su masu janye kasu yi shi. Sannan kuma mutanen yanki da duk aka tsaida musu da mace, masu sha'awan masu zaɓen kenan, to ga laifin dimokuraɗiyya ga kuma laifin zaɓen mace. Haka laifi ya ne ko kenan ko ya ne ba daidai ba ne misali kenan ake. Allah zai tambaya kuma zai tsida nassi ne wannan. Duk wilaya ya shiga cikin nan duka, duk ya shiga, sai da akwai wilayan za ta iya riƙewa. Ai mu ambata ko a ta riƙe wannan ɓangaren, wannan babu laifi misali kenan ake, babu laifi. An gani? To shi kenan ko? Alaikum salam. Alaikum salam. Ka ɗaga murya. Ai shi ne dogo, ai shi ne ɗin misali kenan ake. Kuma fa a nan jihar ba akwai lokacin da mutum ta jagorance mu, ko kuma ta lokacin da irin da ƙuran ta kama shi ya tafi jinya, ai ya bi ƙasa a wajen mace, kuma ta jagorance mu, amma ba da saran ba. Ai hakan duk bai kamata a bar su inda Allah ya ajiye su, ba buƙata a ce musawat. Tabbas akwai inda muka yi daidai su, abin da muka saba da su, ko a wajen halitta ma mun bambanta. Ai su mutane ma mun mutane ne, nan an yi daidai kenan ko? Amma a wajen halitta akwai da bambanta ai duniya ba ko mun ci misali kenan ga daka nan ba daidai ba ne, daka tsakanin su akwai bambanci. Akwai kuma inda Allah ta'ala ya ce a ba su, akwai inda Allah ya ce kar a ba su, akwai inda ke da musu duk ɗaya miki, akwai inda ake muni, akwai inda kuma su ne banda mu nasu ne sai su za su kayan su banda mu misali kenan ake. Wajen maganar mace an yi an mata fyaɗe ta yi zina, ko kuma maganar haihuwa ko kaza, ba a neman maza a wajen, mata ake buƙata a wajen su wajen. Wannan ɓangaren su ne duka ake. An fahimci wannan ko? Alaikum salam.
Asali mace shi ne ta zauna a gida.
Haza huwa al-asl, amma za ta fitan akwai darura ko haja.
Bambancin abu darura da haja.
Darura wani abin da ke in ba a same shi zai taɓa addini, in ba a yi shi ba zai taɓa rai, in ba a yi shi ba zai taɓa dukiya, in ba a yi shi zai taɓa mutunci, in ba a yi zai taɓa mutunci, zai taɓa hankali. Shi ake kira darura. Kullu ma yamassu ad-daruriyatul khamsa din shi ake shi darura duka wannan abu. Ka fahimci wannan ko? Ita kuma haja ba zai shafi wa'annan ba, amma fa za a sha baƙar wahala, za a sha baƙar wahala. Kamar a ce ka tashi daga nan, bin ci akwai da da ainihin haja ma tanzilu manzatar darura, taka sauka haka ɗin, taka sauka, ba za ka mutu ba, amma kuma zai iya kawo na ƙasa a cikin gaban jikinka. Kamar misali yanzu ka tashi daga nan ka tafi Zaria da ƙafa, za ka iya zuwa ko? Za ka iya zuwa. Kamar a ce an haramta ku shiga motar, to shiga motar ka haja ce ba darura ba ce. Amma idan ya zanto sai ka yi dogon jinya kusan wata ɗaya kafin ka warke, in ka je ka dawo, sai ya kuma kan daru ya kuma ainihin haja ce tanzilu manzila ta ainihin darura duka. Don a wancan lokaci ɗan adam suna tafiya da ƙafafuwansu a yi duka. To irin wannan, ka fahimci wannan ko? Yawa. Ce wa alaikum salam.
Kamar misali mutum yana da makaranta, sai zama to wajen Ya naɗa wata mata wanda ke ta zaɓin karɓar kuɗin ɗalibai. Ya matsayin shi kuma wannan?
A wani an san kuɗi ne shi ba su da alaƙa da masu aiki a wajen, an san kuɗin makaranta take kawai, aikin ta kenan. Ko wannan ai daban Musa babu lafi wannan duka ake. Amma dai misali an ce ba su da alaƙa da masu aiki, ita dai yara su kawo mata kuɗin makaranta, ta rubuta wanda ya kawo ta amsa duka ake. Amal jan wannan babu laifi. To shi kenan, kuma lokaci ya riga ya nisa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi, ba mu iko aiki da shi. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.